Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da maganganun malamai game da wato Hamdiya Sidi, matashiya wacce ‘yar gwagwarmaya ce, ta yi maganganun da suka yi zafi, gwamnatin jihar Sokoto ta kama ta. Wannan jarrabawa ce mai zaman kanta. Bayan an yi belinta kuma ma dai ta ƙara haɗuwa da wata jarrabawar, daidai da abin da malamin nan na jihar Sokoto Sheikh Sunusi Amore ya ba da labari cewa 'yan ta'adda, 'yan daba ne, wasu mutane ne da aka ɗauka kwangila ko ma dai su waye, sun tara wannan baiwar Allah, sun ci mutuncin ta, ƙarshe an kamar da ke ta ma an ɗaure ta, an jefar da ita a gefen titi. Wannan abu bai daɗi ba, kuma abin Allah wadai ne, abu ne da ya kamata ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiyoyin mata da sauran ƙungiyoyi na gwagwarmaya su yi magana a kai. Za mu saurari jawaban Sheikh Sunusi Amore game da abin da ake yi wa wannan yarinya, tare da ɗora zargi kai tsaye ga gwamnatin jihar Sokoto. A cewar malam, muna zargin gwamnatin jihar Sokoto da hannu akan abin da aka yi mata, saboda ta faɗi abin da gaskiya ce tsagwaro ta faɗi, bata ci mutuncin kowa ba, bata aibanta kowa ba. Abu na biyu da muke tafa da shi shine shawara da aka ba
Ga tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung, wanda ya fito ya yaba mata a cikin shirin da ya gabata, ya jinjina mata kan ƙoƙarin da ta yi da gwagwarmayar da ta yi, cewa a matsayinsa na wanda yake da dama, me zai hana ya tallafa wannan yarinya ta hanyar ɗaukar nauyin karatunta, kasancewar babu abin da take buƙata irin ilimi a yanzu mai zurfi sama da wanda take a kai, saboda ga dukkan alamu yarinyar akwai kyakkyawan fata game da gobanta da makomarta.
Akwai wannan wanda kai game da wannan rai ta Sokoto, Hamdiya ɗin nan, wanda na ga Salaman Dalan yi magana mai ma'ana sosai sosai haka, mai ratsa zuciya kamar ita ma ta yi. To ni a tunanina ina ganin a shawara ta shine inda akwai za a yi Salaman mai da yaren nan makaranta, ko da diploma ta samu, ba ta diploma, in kuma diploma gare ta yi digiri, inda hali digirin ma ta yi law ko turanci, saboda wannan yare abin da ke buƙata kawai shine ilimi. Amma ga alama yarinya tana da hazaƙa da kuma kishin yi ma arewa wani abu kuma addini insha Allah. Irin su ya kamata a taimake su da ilimi ne. Allah ba ta miji na gari, kuma ta ci gaba da neman ilimin na addini, amma tana buƙatar ilimin boko sosai, don wannan magana ta ba ƙaramin ratsa zuciya ba gaskiya. So inda hali ina tunanin dai shawara ta kenan, kamar reflection akan show din, cewa mutane da dama sun gani. Akwai wanda ma kira ka daga waje ya ce ya yaba sosai da abin da abubuwan Salaman ya faɗa, tsohon minista Salaman ya faɗa masu ma'ana sosai. Dama da arewa yanzu a cikin dai manya kusan su uku suka rage masu wannan gwamnati, daga shi sai Naja'atu, sai Mahadi Shehu, sai kuma wannan Professor Yusuf, ina jin shi ma mutumin Katsina ne, sai ita wannan yaran masu tasowa. To annan kusan su ya kamata a ce nan gaba sun maye gurbin irin su ita Hajiya Naja'atu din, saboda yarinyar ta san abin da kuma gaskiya za ka iya ganin kishi. Dole sai an fito an gwada ma shugabanni abin suke ba su kyautawa. To inda hali Salamun ya kawo shawaran cewa shi ko da gidauniya zai buɗe mata ta koma ta yi karatu, ta samu karatu ko take buƙata yanzu na abin nan. Kamar yadda faɗa, Allah ne yake kariya, kuma babban abin da aka yi ma zalimi shine ka faɗa mashi abin da yake ba daidai ba ne ba na kana zalunci din. Wannan mutane na kawai gashi nan abin da ake musu ba a ɓoye yake ba. Ka gani disan gabana ake zargi ya je ba da yana ba da gyaran borehole akan ko miliyan nawa ne kowane. So abubuwan nan haka dole sai an gaya masa, ko ya so ko kai ya so dai wannan abu da aka faɗa duniya ta gani, kuma shi ma ya gan shi. Gaskiya guda ɗaya ta faɗa, kuma yarinya ce ga alama mai hazaƙa, kuma ga alama a addini tana da addini bakin gwargwado insha Allah. So a gwada Salaman ya yi ƙoƙari sosai. Allah ya ƙara mu irin sai musu nisan kwana, ya kuma ci gaba da kare mu daga azzaluman da ke damun Najeriya. Amma a gwada mai cewa mutane da yawa sun gani, ga shawarar da wani ya ba da, ya kamata ya ƙoƙarin inda hali mai yarin na makaranta, ko da asusu ya buɗe mata, ba dole ya kai ta makarantar kuɗi ba. In sakandare gare ta, ta samu ta diploma, in kuma diploma gare ta, ta yi digiri, ko a turanci ko a social science ko a misali law, wani da abin da ba zai mata wahalar karanta ba. In ma akan Islamic studies za ta je ta yi shi ma, duka ilimin addini tana da buƙatar dai karatun zai sa turancin ta inganta. Inda Halima ta yi akan Islamic studies, saboda ta ci riba biyu kenan, ga turanci ta samu, ga kuma karatun addini ta samu.
Alabashi daga baya sai ta ɗora ko da diploma a law ne yau don ta san dokoki din. Amma wa'annan ana buƙatar saboda gaba ake gudu. Because yanzu misali in za ta tafi, kaga babu wata kenan. Kuma ba da misali da Gambo Sawaba, aka yi ta wannan fama da su suma, ka gani. To Allah ya ƙara kare mu, Allah ya saka muku alheri wannan ƙoƙari kuke.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan shawara ce mai kyau. Wannan yarinya tana buƙatar a bata tallafi na ilimi, a bata tallafi na kula. Mun ji dai ta tafi ta kai cajin wayarta aka kama ta, wanda haka yake nuna cewa tana rayuwa ne a gidan da wato ɗaya ne daga cikin gidajen da aka zalunta a Najeriya, waɗanda wutar lantarki bata ishe su ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, mun Shamsu Musa Amore duka bayan wannan za mu cike muku da wannan jawabi mai ratsa zuciya na wannan yarinya ya gwagwarmaya Hamdiya.
Sannan muna zargin gwamnatin jihar Sokoto da kama wannan yarinyar. Gwamnatin jihar Sokoto ita akan takarda wadda muke tuhuma, wadda muke zargi da kama Hamdiya Sidi. Gwamnatin Sokoto ita muke tuhuma. A ce shi gwamna bai son a soke shi, sai mu ce kenan shi tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal, sai mu ce ashe damo na damo sarkin haƙuri. Don Allah na baku assignment, ku kawo min mutum guda, ko namiji ko mace, wanda ke sukar Aminu Waziri, wanda Aminu Waziri ya sa aka kama. Ku kawo. Yanzu a Najeriya halin da ake ciki fa, wai ɗan Najeriya yanzu bai da hurumin ya fito ya faɗi ƙorafin shi, shakkuwar shi ga al'umma, ya faɗi cewa garinsu, ƙauyensu, yankinsu kaza yana cikin matsala kaza, yana cikin matsala kaza, ku kawo musu agaji. In kai haka shi kenan sai a sa a kama ka, a kundume ka. Yanzu akwai wata yarinya da ake ce ma Hamdiya, Hamdiya Sidi, ta fito ta yi maganganu. Duk maganganun da Hamdiya ta yi duka, babu magana guda wadda ya kamata a kama ta. Babu magana guda, babu magana ko guda wadda ya kamata a ce a kama ta. Hasali ma cikin maganganun wannan yarinya akwai karantarwa, akwai jawo hankalin wa'annan uwayen namu wa'anda ke cikin ƙauye, na cewa dole ne ke uwa mace ki tashi tsaye, ki jajirce, ki ba ɗiyanki ilimi. Duk wanda ke ga ya zama wani abu a duniya, a Najeriya, ilimi ya kai shi. Gwamna ya zama gwamna ne ba don yana jahili ba, don yana da ilimi. To amma wannan yarinyar kawai aka zo aka ɗauke ta, da aka ɗauke ta kuma aka ruhe ta. Kuma wannan yarinyar aka kai ta kotu. Bayan an kai ta kotu kuma aka ba da belinta. Bayan an ba da belinta, ta dawo a cida, ta kai wayar ta caji. Bayan ta kai wayar ta caji, ta je karɓowa da daddare, sai kuma aka samu wa'yansu 'yan ta'adda marasa mutunci, marasa imani, sai suka kama ta. Da suka kama ta, suka ba ta kashi, suka ɗaure ta da igiya, sa'an da suka kai ta bakin titi suka yasuwa. Wani ja mata wanga bala'i? Wai faɗin shakkuwar al'ummar da take ciki. To don Allah, in dai Hamdiya da an mace yarinya tana iya zuwa ta faɗi albarkacin bakinta, ta faɗi shakkuwar al'umma da suke jagoranta, ina kai wanda an malami addini? Ina kai wanda an malami addini? Za ka ji tsoron ka faɗi ma shugabanni halin da al'ummomin da kake rayuwa cikinsu suke? Wallahi babu shugaban da ya isa a faɗi mai gaskiya. Don haka wannan yarinya an zalunce ta, wallahi ai mata abin da ba daidai ba. Sannan muna zargin gwamnatin jihar Sokoto da kama wannan yarinyar. Gwamnatin jihar Sokoto ita akan takarda wadda muke tuhuma, wadda muke zargi da kama Hamida, ko Hamida take komi, Hamdiya, Hamdiya Sidi. Gwamnatin Sokoto ita muke tuhuma, kuma ko ga shari'ar musulunci ana tuhuma, ana tuhuma. Shin ba ka son a soke ka ka amshi mulki? Ba ka so? Kai da kanka fa ce da giyan mulki, ƙaunan mulki da kama ka, ka ce a kada mutum, a hoshe mai tulu, kuma a yi rally. Wannan maganganun, jama'a, suka ne ga waɗanda suka faɗi ko ba suka ba ne? To me yasa kai baka so a soke ka? Don mi baka so a tuhumce ka? In baka so, to ka aje. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, atadaruna min al-imara? Kun san abin da ake ce mashi shugabanci? Suka ce, a ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce, awwaluha malama. Na farkon shugabanci malama, zargi. Wallahi ko dan wa kake Ahmadu, sai an zarge ka. In dai ana iya zargin waɗanda sun ka hika, to kai min babi aula, kai da ba kowa ba, kana a just a zero, ake zargin ka.
Idan ana magana Sayyidina Umar, ana magana Ahmadu, Ahmadun Baba Alu, ai kamar sama da ƙasa ne. To Umar, Sayyidina Umar shi ma an zarge shi. Duk wanda ya jago kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma fa an zarge shi. Aka zargi Annabi wai ya ɓoye wani abu. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagul wa man yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyama. To in ma har wasu suna iya zarguwar Annabi, a zarge sahabbai, a zarge Sayyidina Umar. Sayyidina Umar fa jalabiya ya ɗunka, an je an yaƙi, an samu ganima, aka yaba, aka raba yadi, kowa yadi guda guda. An san yadi guda guda bai isa mutum ya ɗunka ya jalabiya. Ya tashi ya tara mutane, ya ce a saurara a yi da'a. Wani miƙe ce an ƙi saurarawa a yi da'a. Yadi guda guda aka ba mutane, ina ka samu yadin da ka ɗauka kai jalabiya? Yi mana bayani. Ya ce a cikin nan akwai Abdullahi ɗan ɗane. Ya tashi ya bayani, ya ce wanda an ka bashi na yaba baba ne ya ɗinka. To in ana zargin sai na Umar, ina kai Ahmadu ba a zargin ka? Don haka awwalu ha malama, na farkon shugabanci shine zargi. Dole sai an zarge ka, dole sai an faɗi abin da kai wanda ba daidai ba. Wasani ha nadama, na biyu shugabanci nadama. Na rantse da Allah, Ahmadu Baba Alu, in ba ka wa al'ummar da ke jagoranci adalci ba, idan ka nuna discrimination, wallahi sai ka nadama lokacin da wallahi nadama ba ta da amfani a gare ka ranar kiyama. Babu ruwan Allah, kai dan Alu kake da kai da Alu, wallahi in ba ku bi shi ba, kashi zai baku. Wa thaniha nadama. Manzo Allah ya ce wa thalithuha azabun yawmal qiyamati illa man adila. Na uku shugabanci shine azaba a ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce illa man adila, face wanda ya adalci, sai wanda ya adalci. A ce shi gwamna bai son a soke shi, sai mu ce kenan shi tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal, sai mu ce ashe damo na damo sarkin haƙuri, akwai sukar da ba a me ba. To don Allah na baku assignment, ku kawo min mutum guda, ko namiji ko mace, wanda ke sukar Aminu Waziri, wanda Aminu Waziri ya sa aka kama. Ku kawo mutum guda. To shugaba ana son shi da haƙuri, ba shugaba ya zama do or die ba, ya zama har da warin ɗaya ne yana iya kamawa. Aha, kun ga Aminu Waziri shi ya zama mi, ya zama namiji, yana ɗauka pressure. Shi wanga namu na yanzu ya nuna cewa bai ɗauka pressure, ƙaramin kai gare shi, bai ɗauka pressure, ko ba haka ba? Bai ɗauka pressure. To shugaba ana son ya ɗauki pressure, a kawo suka nan, a kawo suka nan, a kawo suka nan, a kawo suka nan. Yanzu wannan Hamdiyat da aka kama, aka ci mata haccan ƙauye can cikin wurin da ƙauyen wurin da aka kamo ta, alhala akwai bandit, akwai su a wurin, an kasa kamo su, amma ita an kama ta. Gaskiya gwamnati ba serious take abubuwanta ba. Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Amma ba'ad, yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ɗauke ne da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa al'ummar yanki na Arewa. Al'ummar Arewa, ya kamata mu farka daga bacci. Me yake damun mu ne? Ina hango cewa a kudu idan aka kashe musu mutum ɗaya ko kuma aka yi musu wani abu na cutarwa da bai kamata ba, fitowa suke su ɗaga hannu. Idan suka ɗaga hannunsu, ruwa, iska, yunwa, ƙishirwa baya saka su su sauke ko su juya, balle wani abu gajiya, har sai sun samu wannan 'yancin da suka fito nema. Amma yau ta kai ta kawo a Arewa, ba matsalar abinci ba, ba matsalar fyaɗe ba, ba matsalar wani abu da ƙananun abubuwa ba, rayukanmu ma muna fafutukan neman mafaka mu kare su. Al'ummar Arewa, ina sarakunanku suke? Ina malamanmu suke? Ina shugabanninmu suke? Ina sarakunanmu suke? Ina celebrities ɗinmu suke? Da masu kuɗi da al'ummar gari masu kishi daga cikinmu, ya kamata mu fito mu ma mu kwaikwayi irin wannan abun, mu ɗaga hannu, kar mu sauke, kuma kar mu yi gudu, kar mu ja da baya, har sai mun samu wannan yanci. Yanzu idan zan waiwaya tun zamanin zamuna, shekara aru-aru, shekaru da yawa sun shuɗe, wanda malamai suna kira da faɗakarwa da.
Da nasiha akan abin da ake yi a arewa, amma har yanzu shugabanni ba su waiwayo ba. Mawaƙanmu suna waƙa akan abin da ya shafi arewa, kuma har yanzu ba su waiwayo ba. Wallahi suna ji da kunninsu kuma suna gani da idansu akan abin da yake faruwa da mu. Suka yi shiru kuma ba sa son magana, kuma ba sa magana, kuma har yau ba wanda ya ɗauki mataki. Yanzu mutumin da yake da 'ya'ya, mata ɗaya, 'ya'ya biyar, ko kuma mata ɗaya, 'ya'ya uku, ba sai na je da mai yawa ba, irin 15 da jikoki hakan nan. Duk wanda yake da mata ɗaya, 'ya'ya biyar ko shida, halin da ake ciki yanzu a yankuna ba ta nemo musu abinci yake yi ba, wallahi ta fafutukar rayukansu suke yi. ‘Ya'yanmu, matanmu sun koma suna yin karuwanci, yayunmu maza sun koma suna sata, suna shaye-shaye. Wannan ba a bar mu da wannan abubuwan da suke damun mu ba, har ta kai ta kawo yau muna fafutukar ɓoye rayukanmu. Mu fita kasuwanci a kashe mu. Aka ce ba a son nema a ba a son noma a arewa, aka daina noma, ba a daina kashe mu ba. Aka ce ba a son kasuwancin mu shiga gari, aka daina kasuwancin, ba a daina kashe mu ba. Har ta kai ta kawo aka ce ba a son yawo kwata-kwata a gari, mutane suka dinga zama cikin gida. Su su shiga su kamo su kashe, kuma yunwa ta same ka har inda kake ta kashe ka. A shiga a kamo mu a gaban mu, ai wa iyayenmu fyaɗe a gaban iyayenmu, mu ƴaƴansu ai muna fyaɗe. Me yake damun mu ne a arewa? Ya kamata mu farka. Malamin mu, Allah ya ba ku dama da ilimin saninsa da kuma roƙonsa. Idan har za mu koma masallaci mu roƙi ruwa, Allah ya bamu. Ya kamata mu koma masallatai mu ɗaga hannuwanmu mu roƙi Allah ya kawo mana ɗauki a halin da muke ciki. Sabida duk wanda ka gani yana da mulki ko yana da dukiya, to Allah ne ya masa rahama, ɗaya daga cikin rahamominsa. Wannan rahamar ta Allah sai ta tusa masa wannan ƙarfin rahamar ta Allah, sai shaiɗan ya shiga ciki, ya shiga zuciyarsa da tunaninsa ya gurɓata, sai a yi karo da wasu ɓata gari, su ma su a ƙara kaɗa kai da kai a gurɓata tunanin mutumin kirki da ya shiga cikin ɓata gari, sai a rusa masa tunaninsa, sai ya dinga ganin talakawa a matsayin bayinsa ko a matsayin wulaƙantattu dai, wasu kamar ba su cika mutane ba. To ka sani cewa Ubangijin da ya baka bai manta da kai ba, bai manta da waɗanda kake gani ba, sannan kaɗan ne daga cikin mulkin sa ya gutsurar ma. Mu koma mu roƙi Allah, mu tuna cewa da shi mulkin nasa da shi kansa duk fa suna tafiya ne akan ƙudurar Ubangiji. Sannan Allah ya fi shi, ya fi ƙarfinsa. Mulkin Allah ya fara ne tun ba a halicci Adamu da Hawwa'u ba. Kuma duk wani ɗan Adam, kai ba insu ba, har jinni ya zo duniya ne ta dalilin Adamu da Hawwa'u. To Ubangijin da ya Adamu da Hawwa'u shi za mu koma mu mai da al'amuran mu gare shi, mu roƙe shi da kyakkyawar zuciya, mu tsarkake zuciyarmu. Wallahi walau kaga an yi mace-mace shugabanni a Najeriya ba adadi, walau kuma Allah ya canza musu ra'ayi. Malamanmu, ɓangaren ku kenan. Mu koma masallaci mu roƙi Allah. Celebrities, idan na dawo kan ɓangaren celebrities, zan iya magana kamar akan Ali Nuhu, Adamu Zango, Abba Almustapha, Sadiq Sani Sadiq da sauransu. Idan na dawo ɓangaren mawaƙa, zan yi magana akan Nura M Inuwa, Naziru Sarkin Waƙa, Umar M Sharif, Hamisu Breaker, Ado Gwanja, shi ma da sauransu. Yau a matsayinku na celebrities, jinin matasa ke tafasa a jikinku. Allah ya ba ku wata fuska da alƙiblar da za ku yi abu ɗaya mutum 1000 ko fiye da haka su kalla. Kun sani kuna da ɗimbin masoya da magoya baya, kuma ƙwarin gwiwar da za ku ba wa matasa a yanzu za ta yi tasiri fiye da yadda ba ku yi tunani ba. Idan a ce kamar sunan waɗanda na lissafa da sauransu za su haɗa kai, ba dole sai 'yan siyasa ba. Ku da cikinmu kuka rayu kafin ku kai matakin da kuke, kun san irin matsalar da muke fuskanta. Ku yi mitin, ni rana kaza a tsayar, kam ana ya gobe ko jibi ko sauran kwana 4 abin ya faru, sai kai magana a social media, ni wani wani a rana kaza, mintuna ka ƙarfe kaza zan fito domin neman yanci na a Najeriya. Na yi alkawali da girman Allah zan fito rana kaza, ƙarfe kaza zan fito domin neman yanci na a Najeriya. Duk wani masoyina kuma mai kishin arewa, ka fito a tafiyar da kai. Wallahi za ku sha mamaki.
Kai ka fito, shi ya fito, wancan ya fito, wancan ya fito, a sa rana ɗaya, lokaci ɗaya, ku taru gurin, ku sha mamakin yadda mutane za su taruwa. Wanda ya ji a jikinsa bai yadda ba, ko ƙarya kuke, idan safiyar ta yi ya ga cewa wannan ya fito, wallahi biyowa zai yi. Wanda baya garin zai baro inda yake ya zo domin a tafiyar da shi. Da sauran garuruwa za ku sha mamakin ta yadda za a fito a fuskanci wannan abin. Amma mai tunanin cewa yana cikin daular da ya wuce wannan tozarci, to ka sani cewa mutuwa ita ba ta da time. Sannan abin da kake takama da shi bai kai na waɗanda suke kake yin kuka ko ƴan uwanka suke kuka akan shi ba. Zaka iya rushewa ko kuma ka mutu. Idan ka mutu, baka san wani hali zaka bar naka a ciki ba. Rayuwar da kai ta jin daɗi bai zama shi Allah ya hore masa ba. Ya kake ji idan ɗanka ko ɗan uwanka ya rayuwa irin ta bayan Allah da suke yi a jeji suna kuka? Ka tuna fa yanzu wani an tada ƙauyen shi, ba shi da wurin kwana. Wanda ya saba kwana a bukka, idan ya koma kwana a ruwa, ai kaga ba daidai bane. Wanda ya saba kwana a cikin ginin laka ya koma kwana a bukka, shi ma ba daidai bane. Wanda dan bai saba ba, wanda yake kwana ma a yayi, idan ya koma kwana a sarari, ba daidai bane. Ya kamata ku fito, mu fito, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ceci ƙasar mu Arewa. Allah ya ɗaukaka Najeriya, Allah ya kare ta daga 'yan ƙifaɗi da ba su baƙar zuciya. Ubangiji Allah kai mana maganin su. Sannan ku sani cewa Allah.